اتقوا الله حق التقوى وراقبوا ربكم في السر والنجوى، وتمسكوا من دينكم الإسلامي بالعروة الوثقى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah yadda ya cancanta mu ji tsoronsa da kuma a sarari. Mu kiyaye Allah, mu zauna lafiya da Allah, mu tsare Allah wanda duk ya tsara, mu tsare haƙƙin Allah. Wanda duk ya tsare haƙƙin Allah, Allah zai tsare shi. Allah zai tsare shi ta gabansa da ta bayansa da ta burbushinsa da ta ƙarƙashinsa da ta damansa da ta hagunsa. Muna fuskantar kwanaki masu alfarma, kwanaki masu albarka, kwanaki da Allah ya yi rantsuwa akan girmansu. Ya ce, na rantse da alfijir, alfijir kuma da darare guda 10, kwanaki guda 10. Ibn Abbas ya ce waɗannan kwanaki guda 10 su ne kwanakin 10 na Zulhijja, wanda za mu idan wannan ya nuna girman waɗannan ranaku. Waɗannan ranaku sun fi falala hatta akan ranaku 10, yini 10 na ƙarshen watan Ramadan. Dararen watan Ramadan su ne suka fi dararen waɗannan wata, amma waɗannan kwanaki 10, amma ranaku yini na waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja sun fi yini na kwanakin Ramadan, kamar yadda taro na malaman musulunci, Allah ya musu rahama, suka tabbatar da wannan. To abin da ya wajaba a kanmu, mu fuskanci waɗannan ranaku da abin da Allah yake so. Allah yana so yayin da ya falala, bayinsa su bijirar da kansu ga neman wannan falala. Yayin da ya sanya alheri, bayi su nuna kwaɗayinsu da buƙatuwarsu ga wannan alkhairi. Kada mutum ya nuna ya wadata, ba shi da buƙata, baya nema na wannan alkhairi. Wanda duk ya ji kan cewa ya wadata ga barin Allah, to Allah sai ya ƙyale shi da kansa. Mu kuwa ga baki ɗayanmu mabuƙatuwa ne, kowa daga cikinmu yana da abubuwa tili da yake nema daga wajen Allah, yana da haɗarurruka masu yawa da yake neman kariyar Allah daga gare su, yana da buƙatu daban-daban da yake neman biyan su daga wajen Allah. Buƙatuwarmu ga Allah buƙatuwa ce wadda take ta larura. To ga lokacin samun biyan buƙata ya zo, lokacin da Allah yake alkhairai, lokacin da Allah yake buɗe ƙofofin rahamarsa. Da haka mu fuskanci waɗannan ranaku da kyawawan ayyuka. Mafi kyau, mafi inganci, mafi falala daga cikin wannan shiga da siraɗi da kuma shiga aljanna, duk zai zamanto mai suri masauƙaƙi ne a gare shi. Allah ya yassare mana. Mu fuskanci waɗannan ranaku da wannan tuba, mu tuba daga laifuffuka. Babu wanda daga cikin mu face mai zunubi ne. Muna saba ma Allah dare da rana, shi ko Allah mai ya rana yana yafe zunuban da suka shekarar, zunuban shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo. Kuma addu'a da ake yi a wannan rana babu addu'a kamar ta. Allah fi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Don haka mu nemi gafarar Allah, mu yawaita ayyuka waɗanda Allah zai so mu ya karɓe mu a cikin waɗannan ranaku. Kwanaki ne kaɗan, kwanaki ne guda 10. Mai ƙoƙarin tsare wato iyakokin Allah da kwaɗayi akan neman abin da yake wajen Allah jalla wa'ala. Daga cikin abin da ake so a fuskanci waɗannan ranaku da su, yawan zikiri, musamman zikirin tasbihi da takbiri da hailala da kuma kabbara. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranakun duniya gabaki ɗayansu ka kaf babu kamar waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Da haka ku yawaita tasbihi da godiya ga Allah da hailala da kabbara, shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. An ruwaito daga cikin magabata, Abu Huraira da Abdullahi bin Umar suna shiga kasuwa ba dan su sai ba dan wani abu na buƙata da suke da ita a kasuwa ba, sai dai kawai dan su yi kabbara, su tunatar da mutane, mutane su ji su ma su yi kabbara.
Mu yawaita kabarbari a hanyoyinmu da kuma a cikin kasuwanninmu da wuraren ayyukanmu, don mu tunatar da kanmu, mu tunatar da 'yan uwanmu cewa waɗannan ranaku ranaku ne na daban a cikin rayuwar al'ummarmu. An manta da wannan sunna, mu rayar da ita. Wanda duk ya rayar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta mutu, to wannan Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi ladan duk wanda ya aiki da wannan sunnar har ranar alkiyama, ba tare da an tawaye musu nasu ladan ba. Mu lizimci azumi na waɗannan kwanaki domin aiki ne kyakkyawa, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidatuna Hafsa Ummul Mu'minin cewa akwai abubuwa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin su. Ta ambaci daga cikinsu yin azumin kwana 10 na Zulhijja. Kwana 10 abin da take nufi banda ranar babbar sallah, domin ita an hana azumi a cikinta. Daga cikin ayyukan da ake so a yi a cikin waɗannan ranaku akwai yin tanadin sadaka, sadakar da za a yi ranar babbar sallah, wadda ita ce ranar da ta fi girma a wajen Allah. Wannan sadaka ita ce sadakar layya. Ibada ce wadda take daga sauran abin da wannan al'umma ta kiyaye, Allah ya tabbatar da ita akan tafarkin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wanda yin wato wannan ibada ta yanka tana daga cikin wato abin da ya fuskanci Allah, ya fuskantar da kansa da fuskarsa ya zuwa ga Allah da ita. Wannan sunna ce mai ƙarfi ga duk musulmi wanda ya sami iko kuma ya zamanto dukiyarsa ba zai shiga cikin takura ba a cikin dukiyarsa. Ma'anar shiga cikin takura, ba zai samu wanda zai iya ranta masa kuma ba zai matsa masa ba akan biyan bashi, to babu laifi ya yi bashi domin ya sai ragon layya. Idan mutum ya Allah ya wadata masa ya sai ragon layya ya ba ma bayin Allah su layya, yana daga cikin kyawawan ayyuka wanda aka ruwaito magabata suna yi, domin yin haka yana daga cikin taimakekeniya da juna akan ayyukan nagarta da ayyukan tsoron Allah, da rayar da alama daga cikin alamomin addinin, alamomin Allah wanda Allah yake so a girmama su. An fi wanda yake mai cikakken nama, ba a so a yi da abin da dabbar da take da aibi ko gurguwa ko mai ido ɗaya ko mara lafiya murarra, wadda take ba ta da ɓargo, wadda take ba ta da wato maiƙo tare da ita. Hatta marayu, wato an shar'anta ga wasiyi wanda yake riƙe da dukiyar maraya ya yi masa layya shi ma, domin ayyukan ibada ne wanda hatta ƙaramin yaro shi ma zai yi. Magidanci idan yana da iko ya yi ma kowa a cikin gidansa, yana da kyau. In kuma ba shi da iko, ya halatta ya yanka ragon layya guda ɗaya ko abin da zai yanka na saniya ko makamancin wannan ga mutanen gidan, ba sai waɗanda ciyar da su ya ɗauki nauyin ya hau kansa ba. Wanda duk suke gidansa, suke cin abinci a gidansa, ya halatta ya yi tarayya da su a cikin ladan, ya ce wannan layyar da zai yi tasa ce da ta mutan gidansa gabaki ɗaya, sai Allah ya isar da ladan a gare su. Wannan ma yana daga cikin aikin alkhairi da ake so a yi tarayya da bayin Allah a ciki. Mace wadda take da iko, take da dukiya, babu laifi ita ma za ta iya yin layya da dukiyarta idan mijinta ba shi da halin da zai sai mata ragon layya. To wannan ibada a kiyaye yinta, domin yana da ɗaya daga cikin raya wato alamomin addinin Allah. Mu yi amfani da waɗannan ranaku domin kusantar Allah da yawan addu'o'i akan halin da al'ummarmu take ciki, kan Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana tashin hankali, ya yaye mana wato ta hauhawar farashi da karyewar tattalin arziki, ya kuma kawo mana luɗufi akan Abin da ya faru na janye tallafin mai, ya ma hukuma muwafaka kamar yadda ta janye tallafin man nan, ya zamanto abin da aka yi tattalinsa a mayar da shi ya zuwa ga abin da zai inganta lafiya da ilimi da bukatu na al'umma da hanyoyi, ya yassare musu kuma harkar sufuri. Mu yawaita addu'a ga shugabanni, domin in suka gyaru, gyaruwar al'umma ce ga baki ɗaya. Sannan mu tsananta addu'a ga 'yan uwanmu alhazai kan Allah ya kai su lafiya ya dawo da su. Su kuma alhazai su yawaita addu'a, musamman za su kasance a filin Arafa, su yawaita addu'a ga al'umma da al'ummar musulmi, musamman wannan al'umma ta musulmi ta wannan zamani tana fuskantar ƙalubale ta fuskoki masu yawa da tashe-tashen hankali, musamman 'yan uwanmu a ƙasar Sudan. Mu yawaita addu'a, wannan fitina Allah ya yaye ta, Allah ya tsayar da wannan zubar da jini da barna da ake a wannan ƙasa ta 'yan uwanmu. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ya musu maganin fitina wadda ta bayyana da wadda ta ɓuya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم يسر للحجاج والمؤتمرين عبادتهم، اللهم يسر لهم أسفارهم، اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وعنايتك. اللهم وفقنا في هذه الأشهر الأواخر، وأعنا فيها على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا فيها من المقبولين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف.